Baba Suda, Sarkin Labari.
Yanzu za a yi sanyi, an jima kuma rana ta buɗe, idan ranar kuma ta yi ka ji zafi, yanayi iri uku duk a cikin yini guda.
Mutum idan jikin ya karɓi weather da safe, kafin dare za ta iya canja, zai iya canja maka mutum ya ɗan samu wa'ansu irin larurori.
To sauye-sauyen yanayin gaggawa fa ka iya kawo taɓuwar gaggawa a lafiyar al'umma.
Jikina yayi zafi, na je kemis ɗin malam, amma kuma ina.
Kaga kenan ashe da walakin ake yawan mura da zazzaɓin malaria ko typhoid. Muna kuma tafa da fanninmu na gwarancin yara, har ma da fannin nan namu na ku dai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma kafin mu shiga ta cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta ayyana ranar Litinin mai zuwa 23 ga watan Satumba a matsayin ranar hutu. A wata sanarwa da ofishin shugaban ma'aikata ta fitar mai ɗauke da sa hannun babban sakataranta Abba Dan Guguwa, ta ce an ba da hutun ne domin bikin Takutaha don tunawa da ranar suna ta haihuwar manzon Allah. Ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a jami'ar Maiduguri sun nemi gwamnatin Kano ta kai musu ɗauki sakamakon yadda ambaliyar ruwan da ta faru ta tagayyara su. Tawagar ɗaliban ƙarƙashin shugaban ƙungiyar ɗalibai masu karatu a Maiduguri sun ce tuni ambaliyar ruwan ta raba su da makaranta bayan da hukumomin makarantar suka sanar da rufe ta. Ita kuwa kotun majistiri mai lamba 54 ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Mansur Yola ta wanke tare da sallamar matasa takwas daga cikin waɗanda ake zargi da aikata laifuka a yayin zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar a watan Agusta. Tun da fari an tuhumi matasan da laifin haɗa baki da sata da tayar da gobara har ma da tayar da hankulan al'umma a yayin gudanar da zanga-zangar. Ita kuwa hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa ta ce za ta ƙara tsaurar matakai don tabbatar da bin doka da oda domin rage yawan haɗuran da ake samu a titunan ƙasar nan. Shugaban hukumar na ƙasa Shehu Muhammad ne ya bayyana hakan a wani taron masu ruwa da tsaki, inda ya ba da misali da haɗarkan da suka faru a jihohin Neja da Kaduna wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 91. Ya ce waɗannan haɗura matuƙa sun tada hankali, a don haka dole ne a ɗauki matakin daƙile ci gaba da faruwar irin su. Takaitattun labaran kenan tare da ni Madina Shehu Hausawa daga sashen labarai.
Sanda ƙoƙari mai labarai, sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na ranar Laraba wanda ya kalli batun yadda wasu masu damfara suke ƙara ɓullo da hanyoyin cuta ta hanyar tura mutane wajen masu POS. Wai su tura wasu lambobi za su ba su kuɗaɗe, gwamnatin tarayya ce take ba da tallafi, tare da jakada Yakubu Ibrahim Dogarai.
To saƙon da za mu fara da shi saƙon Abba Jesse inda ba ne wanda ya ce a Ankara fa mutanen nan 'yan damfara ne. Sammani Abdulhadi Fanshekara ya ce haka batun yake, su lallai sai sun yi kuɗi ta kowane hali. Yasar Sani ya ce ni ma mutumin ya yi min wannan abin, sai dai Allah ya kiyaye. Nazir S. Aliyu ya ce salam, wannan lamari ya faru a kaina, aka kira ni nima a layina har na tashi zan je gurin mai POS ɗin. Na ƙi zuwa sai na ji a jikina kamar ƙarya ne. Abba Yunus Kibiya ya ce wannan lamari na ƙasar mu sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ali Salisu ya ce to Allah ya kiyaye su, mu ma Allah ya tsare mu. Sagir Aliyu ya ce to ta haka kuma aka bullo, Allah ya tsare mu. Abu Amina ya ce Allah Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Shi kuma Muhammadu Aje Gada Salga ya ce to al'umma dai ai hattara. Rabia Aliyu Idris ya ce muna addu'ar Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Zainab Ahmad ta ce na haɗu da su sai dai ka ce Allah kiyaye gaba, Allah kyauta, amin. Wannan saƙon Ashir Excellency ne. To mu karkare da saƙon Firdausi Ibrahim Na'iba wanda ta ce Baba Sudani ma na taɓa yin karo da irin waɗannan 'yan damfara, amma Allah ya kare ni saboda ina yin azukar kullum da safe. Ya kamata al'umma ci gaba da addu'a.
An gaida baban Aida.
Jigon rahotanninmu a yau kuwa batu ne da a iya cewa ruwan dare mai gama duniya, domin kuwa sanin kowa ne idan wannan lokaci ya zo na gangarar tafiyar damina, kaka ta sako kai, akan samu sauye-sauyen yanayi daban-daban a lokaci guda, wani lokacin ma sai ka tarar duk a rana guda ɗaya. An samu kusan duk yanayin na sanyi da zafin rana da kuma zafin nukurkusar jiki cikin dare, ai ta gumi, lamarin da ke sanyawa a samu ɓullar wasu cututtuka irin su mura, ga uwa uba malaria ko typhoid da dai sauransu. Kuma kan batun ne muka fara da tuntuɓar masanin ƙasa da yanayi kan ko me yake jawo wannan sauye-sauyen yanayin daban wani yake shiga wani, ga dai masanin da bayanin yadda hakan take faruwa.
Sunana Muhammad Yunusa Adam, masani ɓangaren kula da yanayi da hasashe na Jami'ar Ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano. Dalilin da yasa ana cikin ruwa ake komawa zafi a shiga sanyi ya samo asali ne daga iskokai guda biyu. Akwai iska da take tasowa mai zafi mai danshi daga ɓangaren teku, iska busasshiya mai sanyi wadda take tasowa daga ɓangaren arewa maso gabas Sahara. A kowane lokaci akan sami, kowane shekara akan sami irin wannan yanayi wanda canji ne ake samu daga iska mai zafi mai danshi ta koma a shiga cikin iska busasshiya mai sanyi. So wannan lokutan akan sami wannan canji daban-daban. Sai dai wannan shekarar ya zo da ƙalubale mai zafi wanda ana cikin yanayin ruwa sai a shiga zafi sai a shiga sanyi a duk lokaci guda. To wannan ya samo asali ne daga ɗabi'un ɗan adam wanda ya gurɓata muhalli wajen sare bishiya da ƙone daji, yasa aka samu wannan canje-canje, wannan al'amari ya rikice gaba ɗaya. Wannan iska mai zafi mai danshi wadda take tasowa daga teku, gusawar ta gefe mai busasshiya mai sanyi ta shigo ta maye gurbinta, shi ya kawo wannan matsalar da ake ciki yanzu, wanda ko iyaye da kakanni a baya sukan ce idan iska ta canza daga ɓangaren gabas za ta koma yamma, shi ake cewa a lokacin damina ta ƙare, zai zama kaka ta zo. In kuma lokacin da aka ce bazara za ta shigo, shine iska za ta canza daga yamma ta koma gabas.
To su kuma mutanen dauri da su lokacinsu babu tasirin ilimin na bature sai dai irin nasu na gargajiya wanda kuma su da shi suke amfani. Wani dattijo ya ce su suna da tasu mahangar ta daban dangane da sauye-sauyen yanayin da ma abin da yake kawo shi har ma da abubuwan da suke janyowa.
A irin wannan lokacin daga shekara irin 30 abin da ya yi ƙasa, ana samun irin mu a Fulani ana ce mai faɓoji. Faɓoji a mu fa cutar Fulani idan kaka ta kama aka soma irin cin geran nan ana samun ta a irin mu fa a Fulani fa nake maki magana, ban san kamar mu haɓe, ban san su haɓe ba.
Eh, ina ganewa.
To ana samun wa'annan cututtuka.
Kamar wacce da wacce?
Shine wannan zazzaɓin ya shafi ciwon kai, ya shafi dai haka dai larure-larure dai iri-iri, duk wannan ana samun sa. Har kuma abin da ya kawo yanzu shine mutane kuma wayansu daga baya ake kiran irin wannan malaria, typhoid, mu da duk ba mu san shi ba, sai dai mu faɓoje dai mu muka sani. Yawwa.
A lokacin wane mataki kuke ɗauka don ganin kun warke?
Yawwa, alhamdulillah, a wannan lokacin nan magani muke nema na gargajiya, kamar abin da ya shafi lemu, leman tsami, irin gwandan nan haka, irin dai irin haukan dajin nan dai.
Haka suke ake kiransa daji.
Yawwa, eh, ko kuma a ce ɗebe-ɗeben daji. To irinsa muke ɗiba a kirɓa shi, a irin wannan siracen nan da ake yi, to shi za mu ɗiba mu sha, mu yi wanka, mu dai irin wannan abin nan ɗin nan da ake faɗa irin wannan.
Shine siracen.
Yawwa, eh, to shi muke yi.
To misali, tunda kun san lokacin yana zuwa, kuna ɗaukan mataki kafin ya zo?
Eh. Wallahi mu dai wannan matakin nan da dan mun ji wannan abun kawai gona muke zuwa mu je mu ɗebo shi.
To ko a ɓangaren na 'yan takarda a zamanance kuma masana kimiyyar kula da lafiyar al'umma irin su Musa Abdulkadir Magashi, jami'in lafiya da ke asibitin Kumbotso, ya bayyana mana irin cutukan da ake kamuwa da su a irin wannan yanayin da kuma dalilan da yake sa ake kamuwa da su a tasu mahangar.
Eh, yana taɓa lafiyar ɗan adam. To lafiyar da yake taɓawa shine wani lokacin idan jikin ya karɓi weather da safe kafin dare za ta iya canja, zai iya canja maka mutum ya ɗan samu wa'ansu irin larurori. Misali kamar irin za ka ga yanzu yanayin ya canja, ana yawan yin mura, haka kawai mutum zai kwanta lafiya ƙalau sai ya tashi da mura. Hancinsa ya toshe ko kuma yana numfashi da ƙyar, ko kuma mutum ya tashi lafiya ƙalau ya rurrufe, tunda idan ya kwanta kafin ya kwanta da sanyi ko ana ruwa a gari ya rufe window saboda kar ruwa ya shaƙa ko mene.
Da ya tashi kuma kafin ya tashi ɗakin zai kume, ya zamto ba iska, ba ventilation a ciki. To kaga in ba cross ventilation akwai yiwuwar mutum ya sami sanƙarau da kuma wasu irin cututtuka wanda zai iya tashi da jiki yana ciwo ko zazzaɓi ko wani abu. To wannan dalilin yasa mutum idan ya ji irin sauyi ko sauyi, dole ba duka ake rufe tagogi ba a gida, dole sai an dinga buɗe su ko a ɗaki, dole in an rufe wata wata a buɗe ta don a dinga samun iskar da take shiga take kamowa. Sannan in ka fita ko da lokacin ba za ka sa ba, ka dinga amfani da face mask, wato takunkumin kariyar hanci da baki, mutum ya dinga yi. Sannan tsaftar muhalli tana taimakawa jiki da kuma weather ta karɓi wannan ɗin jiki, a kula da sharar magudanan ruwa, tsaftar muhalli ta cikin gida ta kan kaka, mutum ya dinga kula da kare kansa da lafiyar jikinsa gabaki ɗaya.
To ko me mutane suke wajen ɗaukar matakin kula da lafiyarsu a ɗaiɗaikunsu? Mun fara da ji daga ɓangaren gwamnati, domin kuwa ita ce shaƙundum gaba ɗaya. Muka kuma yada zango a ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, mun tuntuɓi Ismaila Garba Gwammaja don jin ko a nasu ɓangaren wani ƙoƙari suke yi ganin muhallin ya inganta yadda za a iya gujewa cututtukan.
Mun gabatar da feshi a nan jihar Kano na sauro da ƙwarika a cikin wato ainihin ƙananan hukumomi na cikin birni guda takwas da muke da su, saboda a nan ne aka fi samun cunkoso na jama'a da kuma yawaita irin waɗannan ƙwari da sauraye da makamantansu. To a nan aka fi mai da hankali wajen gudanar da wannan feshi a waɗannan ƙananan hukumomi guda takwas. Kuma an gudanar da wannan feshi kusan wato hawa biyu. An bi kududdufai da muke da su a nan cikin birnin jihar Kano, musamman kududdufi na Ƙofar Na'isa, wajejen su Ɗan Agundi da kuma guraren da ake tara shara, wato irin dump site dump site da muke da su. An yi wannan feshi domin nan ne cibiya wacce take tara wato ainihin sauraye da ƙwarika irin waɗannan wanda suke cutar da jama'a.
To ita kuwa jakadiya Zainab Abdulkadir Shu'aib da Husna Suleiman Ɗanladi masu malaria da typhoid suka gano mana, har ma da masu mura.
Gaskiyar magana, na ji jiki ko kuma ina kan jin jiki. Don wallahi a lokacin da na fara wajen wannan zazzaɓin, tun lokacin ina ɗan jin ɗanɗano a bakina, wallahi har na daina ji. Ba ma na son a kawo min wani abu da ya shafi harka abu kwata-kwata, ba na son ji. Jikina yayi zafi, na je chemist ɗin malam, amma kuma ina an mun allura sai in ji kamar kaina ma zai fashe wani sa'in. Wallahi abin da ba a cewa komai tabbas. Eh, saboda a yanzu ma sauran cizon ka ma yake da rana, amma kuma again saboda kana harkokin sabgoginka na yau da gobe, wani sa'in ma ba za ka damu da shi ba.
To mun dai yi wa jami'in na lafiyar dawayya don jin matakin da ya kamata al'umma su ɗauka na daƙile cututtukan masu alaƙa da sauye-sauyen yanayin.
Dole sai an kula da environmental pollution da environmental sanitation. Dole za a kula da wa'annan yadda magudanan ruwa da kuma kula da shi kansa muhallin na yanayin iskar da za mu shaƙa kuma da yanayin mu'amalolinmu na muhallin. Sannan ya kamata mu kula da mu daina yawan sa kayayyaki wanda za su matse mu da kuma kayan da za su jawo mu dinga jin zafi. Idan mun sa su za su matse mu dinga jin sanyi. Za mu iya fitowa da sanyi amma mu tarar da ba wannan. Sannan sai amfani da takunkumin rufe hanci da baki, duk yana da matuƙar muhimmanci a ce muna amfani da waɗannan abubuwan. Sannan a dinga buɗe tagogi in mutum zai bacci ya shiga gidan sauro.
Wannan labarin shi ne a matsayin jigon rahotanninmu na wannan rana, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna jira. Amma da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, ga kuma jakada Ahmad Garzali Yakubu ɗauke da wasu daga ciki.
Za mu fara da ra'ayin Musa Rafin Kuka, ya ce gaskiya ana fama da rashin lafiya, amma akwai buƙatar mutane su dinga kiyaye lafiyarsu ta hanyar tsaftace abin da za su ci. In hakan zai sa a samu sauƙin kamuwa da cututtuka. Safiyanu Mustapha Gai ya ce ai babban abin tashin hankali ma wannan matsalar ta sauro, ga kuka, ga cizo, ga marin fuska, da dandaɗawa kuma malaria. Daga nan sai ya sa kuka. Abba Jesse inda Boyo ma bai kasa gwiwa ba ya ce an samu soye-soye wannan lokacin, kusan kowa zaka je yana cewa ba shi da lafiya. Amma ni dai alhamdulillah zan ce tunda har yanzu yana da lafiya ta yadda ya kamata. Mahmud Ishaq da Wano ya ce to ai daga kaina magana ta ƙare, domin ni yanzu mura tuni ta yi min katutu a hanci da makogaro. Abdullahi Walizawa ciki ya ce wannan haka yake basu da ni ma da ni da iyalai na haka muka sha fama da malaria. A yanzu haka ɗaya daga cikin yara na har yanzu yana fama, sai dai mu ce Allah ya ƙara mana lafiya da abin da lafiya za ta ci. Lahira Yusuf Magangara take cewa Ni ma na fuskanci zazzaɓin typhoid da malaria da kuma wani zazzaɓin ciwon kai mai naci a wannan yanayi da muke ciki. Na sassauyawar yanayi, yau zafi gobe sanyi, wata rana kuma a yi ruwa. Allah dai ba mu wucewa lafiya. Dahir ta ubar kuma ce Suda, ai wannan lamari haka yake duk shekara, inda wannan lokaci ya zo sai kaga ana fama yin layi a chemist ba babba ba yaro. Sai dai fatan Allah ya ba mu wucewa lafiya. Nazi Same gidan uwan ya ce Baba Suda, wannan haka yake wallahi, ana samu sosai ma, don wani aboki na sai da ya sha allurai sama da 10. Allah dai ya kawo mana agaji. To mu karkare da ra'ayin maman Hausawa mana da take cewa ni dai a sauye-sauyen yanayi ni dai na gode wa Allah, ɓangaren cututtuka na yi mura, amma ragowar cututtukan Allah bai dora mun ba, amma wanda suke fama da ita Allah ya ba su lafiya. Na so mu karanto ra'ayin Amina Abdulrahman Abubakar, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Gare ki Alin Manzo.
Da fatan Allah ya ƙare mu da lafiya, da ma abin da lafiyar za ta amfane mu. Da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. Son kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tangan da goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Barkanmu da dawowa, sai kuma jakada Abubakar Sabo, amma fa ta cikin fannin nan namu na gwarancin yara.
A wannan makon muna tafa ne da gwarancin wani yaro Muhammad da kimanin shekaru 2 da kaɗan, wanda bayan ya yi gwarancin sai mahaifiyarsa Malama Khadija, wacce aka fi sani da Ummi, ta yi mana ƙarin haske akan abin da gwarancin ke faɗa.
A ciwo min alewa. Yana nufin zan sha ruwa. Yana nufin Umma ina
Abinci.
Sai ya ce abinci.
Babur.
Yana nufin babur. Yana nufin waya ta faɗi.
Sai kuma Allah ya kai mu wani makon za a ji mu da ɗori na gwarancin nasa. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannan ka da ƙoƙari dattijo, za kuma mu je ga jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da take ɗauke da fannin nan namu na.
To idan ka ji tabɗijar ɗin watakila za a sha mamaki, domin dai yau za mu yi batun wani abu ne da ake kiransa da katsi, kuma katsi ba na aikatau ko aiki ba. Sanannen abu ne tun a gargajiyar Bahaushe, kuma har yanzu ma yana nan tsakanin al'ummar Hausawan, ana amfani da shi ta fuskoki daban-daban. Don haka muka je gurin Hausawan da tambayar ko menene katsin?
Katsi. Ciao. Allah ban san me wani katsi ba, sai dai a canja wani.
Mene katsi?
Kitse.
Shi ne?
Eh.
Katsi ai kamar tattabara.
Ai kamar yanzu mutum ne ya zo kawai misali yana ziga wani ya dake ni, muna wannan da shi kawai sai in ce mai to ba ruwanka, ina ruwanka, ba komai, kawai shi ne katsi, na riga na gama da shi.
To ai ne ban sani ba wallahi.
Abubuwa da dama mana ko?
Kamar wane iri kenan?
Komai da komai mana, everything da ce.
Katsi ba shi ba ne jikin naman shanu haka wanda ake katsewa.
Katsi, katsi ai katsatsa kenan.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, masanin Hausa ne a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani kan menene katsin da ma yadda yake.
Katsi kamar da yake yana ɗaya daga cikin abubuwan da Hausawa suke amfani da shi, musamman masu sana'ar jima. Jima kuma tana ɗaya daga cikin sana'o'in Hausawa tun tale-tale. Don haka idan aka ce katsi, wata diddigar tukunyar baba ce da ake samu a dunƙule, sannan wasu lokutan akan shanya domin ya bushe. Idan ya bushe ɗin akan yi amfani da shi wajen gina wata sabuwar tukunyar baba ɗin, ko a yi yaɓan gini ko garu da shi.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, Za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari, Husna. Duka duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Yakubu Ibrahim Dogarai ya tace kuma ya sada ni da ku. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu, ni da na shirya na gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo, nake cewa mu kasance lafiya.